Akan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar adawa da gwamnati. An rataye Mohsen Shekari ne a ranar Alhamis da safe bayan da wata kotun juyin juya hali ta same shi da laifin nuna ƙiyayya ga Ubangiji, a cewar kafar yaɗa labaran gwamnatin Iran ɗin. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta fassara mana.
An dai zarge shi ne da kasancewa mai zanga-zanga wanda ya toshe wata babbar hanya a birnin Tehran a cikin watan Satumba tare da jikkata wasu jami'an tsaro da adda. Kamfanin dillancin labarai na Mizan, mallakar ɓangaren shari'ar ƙasar, ya ba da rahoton cewa an shaida wa kotun musamman ta hukunta masu aikata laifuka irin su zanga-zangar juyin juya hali cewa Mohsen Shekari ya toshe babban titin Sattar Khan na birnin Tehran a ranar 25 ga watan Satumba. Kana ya yi amfani da adda wajen kai hari kan dakarun sa kai na Basij da sau da dama akan tura su don daƙile zanga-zangar. A ranar 1 ga watan Nuwamba, kotun ta samu Shekari da aikata laifin fada tare da fitar da makami da niyyar aikata kisan kai da haddasa ta'addanci da saɓawa doka da harkokin tsaron al'umma. Kana aka tuhume shi da nuna ƙiyayya ga Ubangiji, in ji kamfanin dillancin labaran na Mizan. A cewar Mizan ɗin, mutumin ya ɗaukaka ƙara game da sakamakon hukuncin da aka yanke masa. Bangaren shari'ar ƙasar da ya sanar da cewa kotunan hukunta masu aikata laifukan da suka hada da zanga-zangar sun yanke wa sauran mutane 10 hukuncin kisa akan tuhumar su da aikata laifin nuna ƙiyayya ga Allah ko cin hanci da rashawa akan doron ƙasa mai alaƙa da zanga-zangar. Ba dai bayyana ainihin sunayen waɗanda aka yanke wa hukuncin ba. Zanga-zangar, wacce mata ne suka jagoranta, ta bazu zuwa birane 160 a cikin dukkan larduna 31 na ƙasar. Kuma ƙasar ta Iran na yi wa hakan kallon ƙalubalanta mafi girma ga jamhuriyar musulunci da aka taɓa samu tun bayan zanga-zangar juyin juya halin shekara ta 1979. Mahukuntan ƙasar ta Iran na kuma kallon hakan a matsayin wata zanga-zanga ce da ƙasashen waje makiya ke kitsawa, kuma suka bayar da umarni ga jami'an tsaro da su yi ƙasa-ƙasa da masu zanga-zangar. Yanzu haka dai masu zanga-zanga akalla 475 ne aka kashe, kana 18,240 ne ake tsare da su, a cewar kamfanin dillancin labarai na masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama Hirana. Ya kuma bayar da rahoton mutuwar jami'an tsaro 61.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya kuwa, hedikwatar tsaro ta Najeriya ta mai da martani kan rahoton da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar, wanda ya zargi sojojin ƙasar da aiwatar da wani shiri cikin sirri da ya tilastawa matan da 'yan Boko Haram suka yi wa fyaɗe zubar da cikinsu. Hedikwatar tsaron ta Najeriya ta bayyana rahoton na kamfanin dillancin labaran na Reuters a matsayin labarin kanzan kurege. Rahoton da ya ce an shafe kusan tsawon shekaru 13 ana aiwatar da wannan shiri cikin sirri. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta aiko mana daga Abuja.
Helkwatar tsaron ta bayyana rahoton na kamfanin dillancin labarai na Reuters a matsayin maganar da bata da tushe balantana makama, wanda aka shirya domin a shafawa sojojin Najeriya kashin kaji. Daraktan yada labarai na helkwatar tsaron, Manjo General Jimmy Akpor, ya ce tun daga watan Yulin shekarar 2021 har zuwa watan Nuwamba bana, mayaƙan Boko Haram sama da 82,000 ne tare da iyalansu suka yi saranda ga dakarun ƙasar a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kuma fiye da 40,000 daga ciki yara ne. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Borno ta samarwa mayaƙan Boko Haram ɗin da iyalansu da matsugunai domin ba ta son ta raba yaran da iyayensu. Hedkwatar tsaron ta kuma ƙara da cewa a cikin wannan sansani an haifi jarirai 262 a cikin watanni 4 da suka gabata. Ta kuma ƙara da cewa a baya-bayan nan sojojinta sun kuɓutar da 'yan matan sakandaren Chibok 13 da mayaƙan Boko Haram suka yi awon gaba da su a shekarar 2014. A cewar Manjo General Jimmy Akpor, kowannensu na da yara tare da ita. Ya kuma ikirarin cewa ko a cibiyar da ake tsare da mayaƙan Boko Haram kusan 2,000 tare da iyalansu, akwai yara 11 da ke tare da iyayensu mata. Haka kuma Manjo General Akpo ya ce ya kamata a yi la'akari da cewa ƙungiyoyin agaji sama da 245 ne ke aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kuma idan da gaske ne cewa sojojin ƙasar na wannan aika-aikar, to ya kamata a ce ɗaya daga cikinsu ya yi magana ko ya nuna damuwa. Tun farko rahoton na kamfanin dillancin labarai na Reuters ya zargin cewa an tilasta wa mata da yara mata 12,000 zubar da ciki ƙarƙashin wani shiri da aka aiwatar cikin sirri. Rahoton na Reuters ya ikirarin cewa sojojin Najeriya sun ɗauki wannan matakin ne saboda 'ya'yan mayaƙan Boko Haram ne, kuma jinin da ke jikinsu zai sa wata rana su bi sahun iyayensu maza.
Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, babbar kotun tarayya a jihar Kano ta ɗage ranar da za ta yanke hukunci game da shari'ar da ɓangaren Muhammad Abacha ya shigar, inda yake kalubalantar ɓangaren Sadiq Wali game da kasancewarsa ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP. Kotun ta ce saboda wasu dalilai sabbi da aka shigar a cikin ƙarar, ba za ta iya yanke hukunci a yanzu ba, har sai bayan ta yi nazari. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kano.
Babbar kotun dai ta zauna a yau ne domin yanke hukunci game da shari'ar da ake tsakanin Muhammad Abacha da Sadiq Wali da kuma Jafar Sani Bello. To sai dai alkalin kotun ya ce tilas a ɗage ranar da za a yanke hukuncin, kasancewar akwai wasu sabbin bukatu da ɓangaren Sadiq Wali ya gabatar, wato ɗaya daga cikin waɗanda Muhammad Abacha yake ƙara. Barista Sani Muhammad Tudun Wada shine lauyan Muhammad Abacha.
Da dalilin da ya faru da ya sa kotu ta ɗaga shine a kotun ɗaukaka ƙara. Da farko su Wali, Sadiq Wali sun shigar da buƙatar cewa a cire su daga cikin shari'a. Alƙali ya ce a kuna ciki. Sai daga bayan ruling din, bayan hukunci da alƙali ya yanke, sai suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano, Court of Appeal kenan. Sai kotun ɗaukaka ƙara ta ce eh, haka ne, Sadiq Wali tunda bai taking part a zaɓen da Muhammad Abacha ba, ba shi a cikin wannan shari'a, saboda haka ta ce a zare sunansa. Kotu ta yi wasu bayanai wanda akan wayannan dalilan suke so wannan hukuncin ma a dakatar da shi kwata-kwata.
Alkalin babbar kotun da ya buƙaci lauyoyin ɓangaren Sadiq Wali da su yi masa gamsasshen bayani kan ko ya ci gaba da hukuncin ko a'a. Kuma akan haka ne aka yi ta dogon turanci yayin zaman kotun. Barista Abubakar Yusuf shine lauyan Sadiq Wali.
To mu dai mun riga mun ba kotu bayani cewa wannan hukuncin na Court of Appeal ya shafi wannan shari'a, saboda zaɓen da shi Wali ya yi takara a ciki, shi ba yana cikin wanda ake case a kan shi, case na Abacha, da kuma primary election da shi Jafar ya yi, shi ma yana cikin wannan, a kan shi ne ake shari'a gaban a cikin case na Abacha. Wato wannan primary wanda aka yi a Lugard Hall da wanda aka yi a Sani Abacha Center, wanda ake yi shari'a kai a case na Jafar da Wali, shine ma ake gaba wannan kotu. Saboda haka ra'ayin namu shine tunda Court of Appeal ya riga ya yanke hukunci a can cewa ba su yi takara a cikin primary namu ba, kuma ba za su yi kara a kai ba, shine muka gaya ga kotu tun da wannan karan primary election din ma yana nan, kotu ba zai iya determining, ba zai iya hukunci a kanmu a cikin akan wannan case da primary election wanda mu muka yi a Sani Abacha.
PDP a jihar Kano dai ta faɗa cikin rikici ne tun bayan da aka gudanar zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna, inda ɓangaren biyu kowanne ya gudanar da nasa zaɓen. Abin da ke gaban babbar kotun yanzu shine ta yanke hukunci kan wanda zaɓen fidda gwani ne halastacce cikin biyun da ɓangarorin biyun suka yi. Kuma a ranar 19 ga watan nan ne ake sa ran kotun za ta yi hukuncin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, yanzu agogo a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar na cewa ƙarfe 3:13. Muna gabatar da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kare 'yancin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sojojin Majalisar Ɗinkin Duniyar sun ce fararen hula 131 ne 'yan tawayen M23 suka kashe a makon da ya gabata a Kishishe da Bambo da kuma yankin Rutshuru na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wani binciken farko da aka gudanar ya ce maza 102 da mata 17 da ƙananan yara 12 aka kashe a ranakun 29 da 30 ga watan Nuwamba. Sannan mambobin ƙungiyar 'yan tawayen sun kuma yi wa aƙalla mata 22 da 'yan mata biyar fyaɗe. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta fassara mana.
'Yan tawayen na M23 sun musanta aikata kisan gillar na yankin Kishishe akan fararen hula, tare da bayyana cewa fararen hula takwas ne kawai harsasai suka hallaka a bisa kuskure, da kuma karawa da cewa sauran waɗanda suka mutum mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen da suka kai musu farmaki ne. Wata sanarwa da kakakin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya fitar ta bayyana cewa an gudanar da tambayoyi ga mutane 52 da suka tsira daga kashe-kashen da kuma suka tsere zuwa sansanin dakarun da ke da nisan kilomita 20 daga yankin na Kishishe. Sanarwar ta kuma ce ta'asar da aka tafka ta yi wa mutane yankan rago da fyaɗe da kwasar ganima akan ƙauyuka biyun an aikata su ne a bisa ramuwar gayya kan aron gamar tsakanin mayaƙan ƙungiyoyin 'yan tawayen M23 da na 'yan tawayen FDLR na ƙasar Rwanda da ƙungiyoyin Mayi Mayi Mazembe da Nyatura.
Mahukuntan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun bayyana kashe-kashen a matsayin aikata laifukan yaƙi tare da yin kira da a gudanar da bincike mai zurfi. An kuma shirya gudanar da tarukan gangamin yin tofin alatsi ne wa kashe-kashen na Kishishe a biranen Kinshasa da Goma. Ƙungiyar ta 'yan tawayen M23 dai ta zargi gwamnati da sauya batun 'yan tawayen da aka kashe zuwa fararen hula ne da gangan don yaɗa farfaganda. Wakiliya ta musamman ga sakatare janar na